نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare, daren Laraba, wunin Talata, 5 ga watan Sha'aban, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 5 4 daidai wannan lokaci ana gabatar da karatu ne a cikin wannan littafi da shi malamin mun ya rubuta da suna Miftahu Talib, ma'ana mabuɗi ga ɗalibi, mabuɗin da zai buɗe ya samu shiga inda zai san hukunce-hukunce na addinin musulunci, tun daga abin da ya shafi aƙidarsa, ya san waye abin bautansa, ya san wane ne annabinsa, ya san menene addininsa, sa'annan kuma da ibada, san yadda ake sallah, azumi, zakka, aikin haji, da kuma abin da ya shafi mu'amalat na auratayya da kasuwanci da sauransu, da kuma akhlaq, yadda zai samu ɗabi'u kyawawa, ya zama na ya wayi gari ya zama mutumin kirki, mutum na ƙwarai, abinda musulunci zai yi alfahari da shi, da kuma abin da ya shafi adab na dubba, tsari yadda za ka bi ka aiwatar da dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura maka. To malam ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya tattaro waɗannan ababe ya haɗa a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu daga abin da malam ya sa mana a cikin wannan littafi. Shi kuma malam Allah ta'ala ya karɓi wannan aiki nasa ya sa masa a mizaninsa na kyawawa. Satin da ya gabata mun karanto nukta ta 114, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu karanto ko za mu tashi a nukta ta 115 a cikin wannan littafi. Malam yake cewa nukta ta 115: uminu bi wujubil ihrami ay an-niyya 'inda al-miqati aw qablahu wa bi hurmati mujawazatihi 'amdan liman yuridu al-hajj aw al-umrah, ومن جاوزه عمدا أو سهوا فعليه الرجوع إليه ثم يحرم عنده، وإلا تجب عليه الفدية. Malam yake cewa na yi imani da wajibcin yin ihrami, bi ma'ana ɗaukan ihrami niyya kenan, a wajen miƙati ko kafin ka isa miƙati, kuma haramun ne ka tsallake miƙati da gangan ga duk wanda yake so ya yi aikin haji ko aikin umra. Wannan ya zama wajibi, in ji malam, a wajen sa ya niyya. Malam ya ce idan ko mutum ya tsallake miƙatinsa da gangan ko bisa mantuwa, to wajibi ne koma inda miƙatinsa yake ya sake ɗauko ihrami a nan. In ko ba haka ba, to lallai sai ya yi yanka, fidiya ta haushi. Malam kuma ya kama da dalili akan wannan magana, kuma wannan magana ce mai muhimmanci, tana da muhimmancin gaske. Babu lokacin aikin haji da zai karato ba a samu irin wannan matsalar ba, Sai ka samu jirgi guda sun kama hanya sun tafi, sun wuce miƙatinsu, sai sun je sun sauka a Jidda kafin su ce to za su ɗauki abin nan niyya, bayan kuma sun riga sun baro miƙatinsu. Shi yasa malam ya ce wajibi ne ka ɗau niyya a miƙati. In ko ka wuce baka ɗau niyya a miƙati ba sakamakon ganganci ko kuma mantuwa, to sai ka dawo inda miƙatin ka yake ka sake ɗaukan niyya. In ko haka bata faru ba, to akwai yanka a kanka a duk ko inda ka ɗau niyya ɗin. Malam ya ce daliluhu min as-sunnah, dalilin wannan magana a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ƙala yake cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam waqqata, lokacin da suka taho da wannan niyya. Zulhulaifa guri ne wanda ratansa daga wajen zuwa garin Makka, kamar yadda Imamun Nawawi ya faɗi, mil kusan 198 ne. Kenan kaga yana da nisa. Shi yasa ma malamai suke cewa a duk miƙatin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saka, ba miƙatin da ya fi nisa daga garin Makka kamar Zulhulaifa, shi ya fi kowanne nisa. Duk miƙatan nan ba su kai shi nisa ba daga Makka, saboda tazaransa daga Madina mil 6 ne. Har ma suke cewa hikiman da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa shari'ar musulunci ya sa musu wannan miƙati ya zama mai nisa, wasu suka ce saboda ladansu ya gwaɓaɓa, wasu kuma suka ce dalili na biyu shine saboda tunda su sun fi kusa da garin Makka inda ake aikin haji, to sauran sai aka sa musu kusa da garin Makka. Su kuma tunda suna kusa da Makka sai aka sa nasu ya zamanto yana da nisa. Ala ayyati hal, Zulhulaifa miƙati ne wanda yake da nisa, wanda kuma a nan mutanen Madina suke ɗaukan niyyarsu na aikin haji. Wali ahli Shami al-Juhfa, ga mutanen Sham kuma wanda suke tahowa daga yankin Sham, su ne kamar ka ce 'yan arewa da Madina kenan, duk ƙasashen da suke tashan yankin Sham, to su kuma miƙatinsu shine Al-Juhfa, shine miƙatinsu. Da su har ma da mutanen Masar sukan ɗauka a nan Juhfa. To amma mu mutanen Masar daga baya sai suka koma suna ɗauka a nan Rabigh, saboda Juhfa guri ne da yake da zazzaɓi na musamman. A wajen suka ce duk wanda ya sauka a wajen sai ya yi zazzaɓi, sai dai baka sauka a wajen ba, amma in ka sauka sai zazzaɓi ya kama ka. To shi yasa su mutanen Masar sai suna ɗauka a Rabigh. Wali ahli Najdin qarnal manazil, ga wanda kuma suke ta Najd, su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa musu miƙatin su zama qarnal manazil. In an ce Najd shine duk wani guri da yake kan tudu, wanda suke tahowa ta wannan ƙasashe da suke ta kan tudu, waɗannan miƙatin su yana nan qarnul manazil. A nan za su ɗauki miƙati na aikin hajji ko umra. Wali ahalil Yaman Yalamlam, su kuma mutanen Yaman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa musu miƙatin shine Yalamlam. To duk waɗannan miƙatan miƙatai ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ayyana su, ya ce kuma duk wanda zai biyo ta wannan guri to a nan zai ɗauki niyya. In namiji ne ya sanya ihraminsa, in ya ga dama ya sa ihrami tun a gida.
Idan ya ga dama ya bari sai an zo daidai wajen miƙati, ya yi wankansa, ya yi alolansa, ya sa ihraminsa, ya ɗau niyya. In aikin hajji ne ya ce Allahumma labbaika hajjan. Idan umara ne Allahumma labbaika umratan, in kuma zai haɗa duka biyu Allahumma labbaika umratan wa hajjan, musamman in zai fara aikin umra kenan kafin aikin hajji. Waɗannan su ne miƙatai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sa su. To sai ya ce hunna lahunna, su miƙatan na ma'abuta waɗannan ƙasashe ko yankin ne, kowanne da nasa miƙatin. Ba a yadda kana garin Madina ka je ka bar Zulhulaifa ka tafi can miƙatin mutanen Sham ka ɗauka ba, ba a yadda ba. Ka ɗauka a inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ayyana muku miƙatin. Kuma hikiman ayyanawa ɗin kenan, inda a ce kowa zai iya ɗauka, da Annabi zai ce mutanen kaza su ɗauko daga kaza ba, da kawai sai ya ce akwai miƙati a kaza, akwai miƙati a kaza, akwai miƙati a kaza, sai ya shiru. Amma tun da kaje ya ce na mutanen kaza ne, to lallai wannan mutanen miƙatin su kenan. In sun ɗauko ba a wajen ba, sun saɓa ma karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi ya ce hunna lahunna, su waɗannan miƙatan su ne na waɗannan mutanen da suke tahowa daga wannan guri. Waliman ata alaihinna, da kuma mutanen da suka biyo ta kan wannan miƙati. Abinda ake nufi shine ka ɗauro wani kasuwanci ya kai shi a lokacin kafin aikin haji, ko kuma ya tafi karatu kafin aikin haji, ko wani abu ya kai shi sai ya zama zai yi aikin haji ko umra. To a wannan lokaci idan yana so ya aikin haji, sai ya zama zai biyo ta inda waɗannan mutanen da aka sa musu miƙatin su yake, to zai ɗauka a wannan miƙatin ne ko da ba a wannan yankin yake ba, tunda ba daga direct daga can yankin ya taho ba. Ka tafi, kai kana yankin Afirka, sai ka tafi can ƙasar Saudiya, sai ka wuce wata hajarka, ko sai ka bi ka tafi garin Madina misali. Da ka tafi garin Madina lokacin aikin haji, sai ka yi niyyar aikin haji. To kaga za ka ɗauko niyyanka daga miƙatin mutanen Madina kenan. Abinda Annabi sallama ya faɗi kenan, min ghairi hinna, wanda shi ba a mutanen wannan ɓangaren yake ba, sai dai kawai ya biyo ta wannan miƙatin ne. Mimman arada al-hajj wal umra, amma ya zamana ya yi nufin aikin haji ko umra. Wa man kana duna zalik, to ina ga mutumin da kuma yana kafin miƙati, bi ma'ana hala yana cikin garin Makka, yana cikin garin Makka ba miƙati a inda yake kusa da shi misali. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa min haythu ansha'a, to daga inda ya taso daga nan zai ɗau niyyarsa, ba zai ce zai sake dogon tafiya ya tafi can inda zai samu miƙati ba. Daga inda ya tashi masaukinsa kawai daga nan zai ɗauki niyyarsa. Hatta ahlu makkata min makkata, mutanen Makka a cikin Makka kawai za su ɗauki niyyarsu, kaga ba za su fita su tafi wani miƙati ba. Wannan sauƙi ne na shari'a da kuma hikima. Duk inda aka saka miƙatin nan ana so a gaya maka fa kenan fa aikin hajji fa dole sai akwai niyya, tunda an ce dole sai ka tsaya a miƙati ka ɗau niyya, ba za ka yi aikin hajji ba niyya ba. Niyya ma rukuni ne ma daga cikin aikin hajji, dole sai an samu niyya, dole sai an samu niyya. Kaga wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim su suka fidda shi.
Kuma shiriya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake aikin haji. To idan aka zo, maimakon a karantar da mai aikin haji duk wani aikin da zaka fara, a karantar da kai ka san miƙati tukunna, matashiyar farko. Idan ka san kai namiji za ka yi amfani da ihrami, a koya maka yadda za ka ɗaura ihrami. Bayan ka ɗaura ihrami, a sanar da kai ga inda ake ɗaukan niyya. Kafin ɗaukan niyya, ga ayyukan da za ka yi kafin ka ɗau niyya. Idan kuma ka zo, ga yanda ake ɗaukan niyya. Kada ka yadda ka wuce baka ɗauki niyya a wajen ba. To kaga inda ana karantar da mutane karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yawa za su samu garaɓa. Sannan alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Kubutaccen aikin hajjin da yayi wofanta daga dukkan su wasu mukhalafat shar'iyya, bashi da sakamako, ma'abocin mai wannan aikin hajjin bashi da sakamako in banda aljanna. Abin da ya kamata a dinga karantarwa kenan. Kada a dinga ƙarfafan mutane cewa a'a, su wuce kawai, su wuce miƙatin su, ai in sun je Madina za su ɗauki niyya. Wannan kuskure ne. Ya sa a makarantar Annabi sallama, ya sa abin da Annabi ya ɗora al'ummarsa a kai. Inda babu hikiman sa musu miƙati, da ba zai sa musu miƙati ba. Haka duk wanda ya wuce miƙatinsa sai ya yi yanka, sai ya yi fidiya, ya ba da fidiya. Ƙa'ida kenan. Ba irin haka ne in ana cewa lallai a tsaya akan abin da Annabi ya karantar, to sai ya zama tashin hankali, sai ya zama fitina. Sai ka ji ana cewa wani ai shi komansa yana saɓawa. A'a, ai gwara shi duk saɓaninsa da za ka samu da yake da malaman da ake cewa na saɓani da su ɗin nan akan addini ne, ai ko akan ya ce kaza sunna ce ko kuma kaza bid'a ne, akan nan ake samun saɓani. Wasu kuma saɓanin akan duniya suke samu, malaman ne amma za ka san akan duniya suke samun saɓani. Yanzu duk saɓanin da ake samu na zage-zagen nan, wani ma yana zagin wani malami ne saboda abin duniya ta haɗa su. Sun je wani guri wajen hala hidimar siyasar su suka samu matsala wajen rabo. To yanzu tunda an samu wata matsala, an samu gaba, sai a hau zagin juna. Amma shi bayanin da yake yi, a tsaya ne akan sunna kawai, a bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan tsira take. Ba za ka taɓa samun tsira ba in ka sauka daga layi na bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa akwai abin tausayi ga mutumin da bai fahimci hadisin nan ba har yanzu. Annabi sallama ya ce yana da haudi a filin kiyama, za a sha ruwan haudin nan. Duk wanda ya sha ruwan haudin nan ba zai sake jin ƙishirwa ba har abada. Adadin kofunan wannan tafki adadin taurarin sammai. Amma duk da haka Annabi ya ce akwai wanda za a kore su, ba za su sha wannan ruwan ba. Su ne wanda suka ƙirƙiro da abubuwa. Yanzu mutum a irin wannan rana, kai ka san ko ba a gaya maka ba akwai kishi a wannan filin. Lokacin da rana za ta zo dab da kanka, a irin azumin da muke yi na shekarun da suka wuce, akwai fa jihohin da sun sha ruwa fa saboda tsananin zafin rana. Ka duba tazarar ranar nan. Amma duk da haka zafinta ya sa an sha ruwa. Ai abin da ya sa aka sha ruwa kishi ne ai. Yawa, kishi shi yake sa a sha ruwa. To in ko a inda ranar take tana nan bata ma sauko ba, kishi ya sa ka sha ruwa, to ina kuma ga filin kiyama wanda Annabi ya gaya mana cewa ranan kawai tana dab da ƙwaƙwale. Rana za ta sauko dab da ƙwaƙwale. Kaga ai kai ka san kana da buƙatar ruwa. To sai aka ce ga ruwan da idan ka sha kuma ba za ka sake jin kishi ba. Amma kuma a lokaci guda abin tausayi sai aka ce akwai wanda kuma za a kore su, ba za su sha wannan ruwan ba. Za ka yi tsammanin ai mushrikai ne, ko ba haka ba ne? Sai aka ce maka ba mushrikai ba ne, yan bid'a ne. Qad baddalu wa ghayyaru, sun musanya sun sauya. Nabi ya ce to a nesanta su daga tafkina. To a ce a lokacin kana nan kana taurin kai, an ce maka da kai bid'a, kana cewa lallai kai sai kai. Wani ma haka daga isgilanci yanzu akan wannan convention na haka wani ga yana sai ce sai an yi. Ba aya ba hadisi, kawai dai ce dole sai an yi.
Kai, wallahi ba wani akwai har abin dariya. Wai sai an yi. Hujja ta ƙare da kansa fa zai tabbatar maka ba hujja. Duk wanda kaga ya ce maka ko wai sha'a man sha'a wa aba man aba, dole sai an yi. Maimakon a ce akwai dalili, tunda dalili ake nema na a yi abin nan. Wallahi duk malami da kaga ya fito yana cewa kada a yi abin nan, wallahi yana son tsiran waɗanda za su yi abin ne, ba halakansu yake so ba, wallahi son su yake yi. Kai hatta almajirai da aka ga muna magana, wallahi muna maganan ne saboda kawai kana wani guri wanda wajibi ne kawai sai ka isar da irin wannan saƙon. Amma da ba za ka ba sai ka ja baki kai shiru, saboda kai daman ka san ba abin da ɗinka ba ne. Amma wajen waje ne daman da ake umarni da kyakkyawan aiki a kuma yi hani da mummunan aiki saboda a gudu tare a tsira tare. To idan ka samu kanka bisa jarabawa a wajen, to kai ma dole fa ka isar. Da haka da manyan malaman da suke magana cewa wannan abun ba daidai ba ne, a bar shi bid'a ne. Da almajirai suke ta magana a bar shi bid'a ne, ba wai dan sun ƙi addini ba ne, ba wai dan sun ƙi masu son yin wannan abun ba ne. Soyayya ce gare suna so ne a gudu tare a tsira tare. Kuma dai har yanzu nan suna dai kan bakansu, kuma har yanzu dai muna dai kan bakanmu muwa cewa wannan abun ba daidai ba ne, bid'a ne. Kawai magana ɗaya kawai bid'a ne. Bid'a ne. Addini ɗan adalci ne, ba ruwansa da wai kai kana cikin wai da'irar sunna ko kana cikin da'irar sunna, kai abin da ya sa a sunna za a ce maka kai bid'a. Kawai ka'idan kenan. Shi yasa Allah ya subhanahu wata'ala yake gaya ma manzanni bayan ya gama lissafo su, ya ce cewa to har kai uban gayya, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, da za ka yi shirka da aikinka ya lalace. Kenan kana cikin musulunci ba shi zai hana a ce wai ka saba musulunci ba. Kana bin sunna ba shi zai sa a ce yau ka bar saba, ka bar bin sunna ba, ka saba wa sunna ba. Za ka saba ma sunna, sai ka roki Allah ya sa ka gane idan ka saba, ko kuma ka roki Allah ya sa wasu wanda suka fahimci cewa ka saba su ganar da kai don ka gyara. Amma bid'a ne wannan convention din. Yawa. Amma in kana fahimtar cewa to ai ba wai ibada ba ce, duk da ba kama isa ka faɗa ka ba, amma a ɗauka ka faɗa ka ce wai ai maslaha ne. To ai in ka ji mutum ana cewa maslaha, kenan asalin abin fa daman bai ma kamata a yi shi ba ne, wani dalili yasa za a yi shi. Domin inda har ya kamata a yi shi ba wani batun maslaha ai, kawai yin sa da a yi. To in ko babin za a yi shi ne saboda wata maslaha, maslaha fa ba a yin ta sai ta zama maslahar rajiha ce, ta zamanto ita ce ta fi rinjaye, ta fi ƙarfi, yin abun ya fi zama abun buƙata a wannan lokaci. To sai ka yi tambaya, to da Allah menene wata buƙata ake da ita ne yanzu da sai an yi wannan abu? Kawai akwai buƙatan da zai sa a ce lalle sai an taru a Abuja an yi karatu, akwai wannan buƙatan? Mu dai muna so ne a taimake mu a gaya mana, a ce eh akwai buƙata masa wacce za ta sa dolen dole sai an yi convention ɗin. Domin abin da muke cewa sai akwai buƙata, a duk magabata har yanzu ba a kawo mana waɗanda suka yi ba. Da fa an kawo mana a magabata wanda suka yi, ai baka akwai ma rashin tsoron Allah da rashin ikhlasi ka cewa kuma har yanzu wai kai baka gamsu ba. A kawo maka magabaci ko magabata a ce ma sun haɗu waɗannan taron ya yuyuyu ɗin kuma wai a wajen karanta alƙur'ani kuma har kai ka zo ka yi inkari. Ai ba za ka yi inkari ba. Amma kawai saboda ba a kawo ba, mu kuma mun san cewa sun fi mu hawa shari'a, shi yasa kawai muka ce bid'a ne. Wallahi bari ma mu ɗan dubi, akwai Akwai waɗansu ababe da za mu dube su wanda za mu ga shin idan muka kwatanta ababen nan da ya faru da waɗannan magabatan, shin zai fi kusa da a yi wannan convention ɗin ko zai fi kusa da a nisance shi? Allah idan mun karanta muna so a ɗan mana mudakala ba ta waya ba wanda muke tare da su. Allah sai mu gani shin in har haka ya tabbata, to da Allah ya fi kusa da nisantan wannan convention ɗin ko kuma ya fi kusa da yinsa. In za mu fara da wannan magana na Asma bin Ubaid, ana ce masa Abul Fadl, ya kawo mana wani abin da ya faru da Ibn Sirin, Abu Abdullah. Ya ce, dakhala rajulan min ashabil ahwa'i ala Ibn Sirin. Wasu mutum biyu daga cikin 'yan bid'a sun shiga wajen Ibn Sirin, faƙala sai suka ce, ya Ababakar, ya kai Abubakar kunyansa, nuhaddithuka bi hadith, shin kana so mu ɗan tattauna mu ɗan kawo maka wasu hadisai mu yi magana? Ƙala sai ce la, a'a. Ƙala sai suka ce masa, naqra'u alayka ayatan min kitabillah, to ko zaka ba mu dama mu karanto maka aya ɗaya kawai daga cikin littafin Allah, aya ɗaya daga cikin littafin Allah. Ƙala la, sai ce a'a, bana buƙata. Sai ya ce, la taqumani anni aw la aqumanna, ko ku tashi ku bani guri ko kuma ni in tashi in bar muku gurin. Fa kharaja, nan take suka yi sauri suka tashi. Fa qala ba'd alqaumi, sai wasu mutane da suke tare a wajen sai suka ce, ya Ababakar, ya kai Ababakar, wa ma kana alayka an yaqra alayka ayatan min kitabillahi ta'ala. To dan su ‘yan bid'a ne, ba wani ai abin da zaka samu na laifi dan kawai ɗayansu ya karanto maka aya ɗaya daga cikin ayan Alƙur'ani. Qala sai ce, inni khashitu an yaqra alayya ayatan, inni khashitu an yaqra alayya ayatan fayuharrifaniha. Ina jin tsoron kada su karanto mun aya sai kuma su zo su bauɗe ayar, su sauya akalan ma'anar ayan. Fa yaqirru dhalika fi qalbi, kuma ya zamanto wannan sauya akalan fassara ko ma'anar ayan sai ya zama hakan ya zauna a cikin zuciyata. Yace wannan abin da nake jin tsoro kenan. Yanzu ba su suka ce za su zo, za su karanto masa Ƙur'ani. Da Allah karatun Ƙur'ani ba ibada ba ne? Ibada ne. Kuma yanzu a ce za su ‘yan bidi'a da su karanta mai Alƙur'ani, yana da bambanci da wannan ‘yan bidi'an da aka ce za su karanta Alƙur'ani ne? Amma ya ce a baya buƙata. Baya buƙata. Me yasa baka buƙata? Ya ce saboda ba mamaki zo su shigo da wata dabara. Malami ne fa, malami ne wanda cikin ikon Allah su karatunsu iliminsu bai kai mu a ce su masa wani murɗa-murɗa ba, amma yana nuna maka yadda ake so ka kyamaci ɗan bid'a ne. Ake so kada ka bari ɗan bid'a wai har shine zai zo ya ma karatu har ka saurara. Kada ka yadda da wannan. Ka iya cewa to ai wannan abun bai fito yadda ya kamata ba. To sai ka sake kallon na Salam bin Abi Muti', yake cewa anna rajulan min ashabil ahwa, akwai wani mutum daga cikin yan bid'a masu son rai, masu son zuciya. Qala, Li Ayyub as-Sakhtiyani, yake gaya ma Ayyub as-Sakhtiyani, yake cewa ya Ababakar, as'aluka an kalima. Yace da Allah ina so maka tambaya ne kalma guda ɗaya kawai. Dan bid'a ne fa. Yace kalma ɗaya yake son tambaya. Qala Abu Ayyub, Abu Ayyub ce masa wa ja'ala yushiru bi asbu'ihi wala nisfa kalima, wala nisfa kalima. Sai na ce wallahi ko rabin kalma ba zan baka dama ka tambaye ni ba, ko rabin kalma, ba ma kalma guda ɗaya ba. Ba na so in ji muryanka, ba na so in ji maganarka. Amma yanzu da gayyato wasu zo su yi karatu, ka ji muryoyinsu ba murya ba. Muslim bin Yasar yake cewa wala tumakkin sahiba bid'a, kada ka ba mu ɗan bid'a wata dama min sam'ika game da jinka, kada ka ba shi dama akan jinka. Fa yasubba fiha ma la taqdiru an tukhrijahu min qalbik, bari ya zuba maka abin da ba za ka iya ciro shi daga zuciyarka bayan ya shiga. Kada ka ba mu ɗan bid'a dama ya zo yi karatu har kunnen ka ya saurari karatun da karatun zai shiga cikin zuciyarka ka gagara fidda shi. Kada ka ba shi dama. Ismail At-Tusi yake cewa Abdullahi bin Mubarak ya ce da ni, yakunu majlisuka ma'al masakin, kullum majalisinka wajen karantarwanka ya kasance tare da miskinai. Wa iyyaka an tajlisa ma'a sahibi bid'a, kada ka yadda ka zauna da wani ɗan bid'a a majalisinka. Ba yanzu can inda za je, da su zauna da ɗan bid'a ko za su zauna da su ba, da su karanta Alƙur'ani ko ba za su karanto ba, kuma za su saurara. Inda a ce akwai alkhairi a cikin gayyato su a su zo su yi karatu, da waɗannan magabatan su za su fara ba su dama ba su musu karatu, domin duk abin da shafi haɗin kai su sun fi mu sanin haɗin kai. Duk abin da karanta daga abin da suka rubuta kake ɗebowa kake karantawa, ashe sun fi ka fahimtar abin kenan. Duk haɗin kan da za ka yi, su sun fi ka son haɗin kai. Rubuce-rubucen su nan duk saboda a samu wannan gyaran ne suke yi. Amma 'yan bidi'an nan da kake kallo, inda ma akwai adalci da sanin ya kamata, wala da ba za a ce wai za a gayyato wai kowa da kowa don a samu haɗin kai ba. Akwai wanda ba kai ka san fa a zaunar da kai amma fatawa a kansa, a ce wani a gurinka musulmi ne, wanda ya ce kaza kaza musulmi da ka ce a'a ba musulmi ba ne. Kuma yanzu ka zo ka ce za ka gayyato irinsu don a samu haɗin kai. Mutumin da ba musulmi ba, musulunci ya kamata ka fara bashi ko kuma haɗa kai ya kamata ka yi da shi?
Sallama bai fita daga wannan layin cewa idan ka kira shi a lokacin ba zai amsa maka ba. Ana raya shi a cikin kabari idan ka mai sallama, nan ma a cikin kabari, amma ba za ka ji amsan ba. Ko akwai wanda ya taɓa ji? Da suka je aikin hajji ga sunan da yawa, sun taɓa jin da suka ce assalamu alaika ya Rasulallah, su ji an ce wa alaikum assalam. To wanda bai amsa ma sallama ba yana cikin kwance a cikin kabarinsa, shine kuma zai zo ya kawo maka shari'a. An gimtse bakin shari'a, babu wani shari'a da za a sake kawo ta, babu ita. Haka in ka faɗa haka, ka ƙaryata duk ayoyin Alƙur'ani. Na biyu kuma, ka nuna cewa kenan akwai wanda ya fi waɗannan sahabban daraja da falala, kuma dama aƙida su kenan. Shine duk waɗannan sahabban, wannan waliyin ƙarya, waliyin bogen ya fi su daraja a wajensu. Sai mu ɗau ta annabi, sai mu ɗau tasu. Domin abin da ya faɗa da bakinsa ya fi zama shiriya sama da abin da su za su kawo, in dai akwai na annabi. In akwai na annabi, ga na annabi ga nasu, to na annabi ya fi zama shiriya. Saboda wanda annabin ya faɗa shi ya fi so al'umma su hau kai, ba wanda ya gaya musu a ɗaiɗaikunsu ba. Saboda shi annabi na al'umma ne gabaki ɗaya. Risalarsa ta al'umma ce, ba ta mutum ɗaya ba ne. Ire-iren wannan ne fa wanda suke inda an kawo abu a bacci, kuma wai hakan wai ta fi ta annabi. Wai ire-iren su ne za a ce wai an gayyace su, wai kuma je su karanta Alƙur'ani, kuma kafiri ya zo yana karanta maka Alƙur'ani bayan la yamassuhu illa al-mutahharun. Ni kan na fi ganin ma da gayyace, tun da an ce convention ne, a gayyaci da kiristoci. To ga nan asalin arna an gayyace su. Ba ya gayyace masu littafi ba su ma, ma'abuta littafi, Yahudu, Nasara, a haɗu a can a yi convention. Na wallahi da karatun kafiri da karatun irin wannan yaron ba su da bambanci a wajen Allah. Duk Allah ba zai karɓa ba. Duk Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓa ba. Haka wannan abin da magabata suka tafi a kai kenan, suna kyaman ɗan bid'a. Yawwa, suna gudun su zauna da ɗan bid'a saboda kada ya zo ya gurɓata musu ƙwaƙwalwarsu, ballantana kuma wannan taron da za a yi. Wannan taron a kawo mana shi a musulunci, in ba a kawo shi ba bid'a ne. Duk wanda kuma ya aikata bid'a. Yawwa, a riƙi sunnar annabi kawai sallallahu alaihi wa sallam. Ina ga yau ɗin guda ɗaya kawai za mu karanta. Idan Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarmu, za mu tashi